Zakara, sannan ya ambaci jaza'a, sakamakon man ajabar da'awata, wanda ya karɓa ma kira, wa amana, yi imani biya da ita, wa amila, kuma ya aiki bi muqtalaha, ga abin da take gwadi. Wa qala, sai Allah ya ce, wa Bashir, wato ka faranta ciki, a khabir, ka ba da labari, wato ka faranta rayuwa ta allazina amanu, waɗanda suka yi imani, sadaku billahi, waɗanda suka gasgata addinin Allah, wa rasuli, kuma suka gasgata manzon Allah, wa amilu salihati, kuma suka aikata aiki na ƙwarai, allati talammadat ha ad-da'wa, wanda kira ya kunsa, ila Allah, zuwa ga Allah, min al-furud, na farilla, wan nawafil, da kuma nafil fili, an ai bi anna lahum jannat, cewa suna da aljanna, hada'iga, gonakai, za ta shajarin, mabuciya itace, wa masakin, da kuma wurin zama mai daɗi, ta jarimin ta hatiyar anharu, wadda yake ƙoramuna gudana ta ƙarƙashinta, ai ta hata ashjari, a ƙarƙashin itacinta, wa kusuriya, da kuma ginarta, wato ai abin nan, wato almiya, anhar, almiya, ruwa, wato jam'i ne na ruwa, amma ga Hausa shi ruwa bai da jam'i. Wato tana da anharu, ruwa da yawa, fiya a cikinta. Wannaru, abin da annaharu, almawdi'u, wuri, allazi fihi alma'u, inda ruwa suke zama ciki. La'anna alma'a, domin ruwa, yanharu, wato yana kwakure shi, ai ya hafiru, yana gine shi. Wato isnadul jari, liƙa gudu, ilaihi, ga wannan wurin da inda ruwan suke kwance, a ce yana gudu bayan kuma wuri guda yake, to majazin, majazi ne, wato ba hakikanin haka nan ba, an ambace shi ne saboda ana nuhin wata hikima. Kullama ruziqu, ko da yaushe aka azurta su, min ha, daga cikin 'ya'yan itacen nan, mu, aka ciyar da su, min tilkal jinan, daga waɗannan gonakai, min samaratin, an ka ba su wasu 'ya'yan itace, wa rizqan, arziki sabo, qalu, sai su ce, hadha allazi ruziqna min qablu, wannan ai shine aka kawo mu na dazu, wato min qablu ai wato qablahu, dazu kafin a kawo wanga, fil jannati, a cikin aljanna, litashabihi samariha, saboda 'ya'yan itacenta sun yi kama. Wa utubihi, aka zo musu da shi, ai ji'u bir rizqi, aka zo musu da arziki, mutashabihan, wanda ya yi kama da juna, yushbihu ba'dahu ba'dan, sashe ne na kama da sashe, launan, a wajen launi, amma kuma wa yakhtalifu, yana sabawa, ta'aman, wajen ɗanɗano. Launi ne in ka diba kala guda ne, amma sai ka ciza kuma sai ka ji wato yana da bambanci. Wannan ba shi ɗaya ba, walahum fiha azwajun, suna da matattaki a cikin aljanna, min alhuru'in, daga huru'in, wa gairihin, da wasunsu, mutahhara, waɗanda yake tsarkakakku, min alhaidi, daga haida, wa kulli qazarin, da dukkanin wata ƙazanta ba su da shi. Mace ya aljanna ko mura ba ta yi, ba ta zufa irin wanga da ke gamewa ga jikin mutum, dauɗayen ta yawa, abin nan ba shi ya tashi, ita ba ta da wannan. Wahum fiha khaliduna, kuma suna masu halin kaddara ma dawama a ciki, makithuna, suna dawwama a ciki, abadan, har abada, la yafanuna, ba su kariya, wala yakhrujuna, ba su hita, mina, daga gare ta. Na'am.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Na'am.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
Lamma daraba Allahu almasala, da Allah ya buga misali kuma, Bizubabi, da ƙuda, wal ankabuti, da kuma gizgizo, fil qur'ani, a cikin alqur'ani alkarimi mai girma. Qala yahudu, sai Yahudawa suka ce, ma za arada Allah bi hazil asha, ni Allah ka nuhin kawo magana a cikin waɗannan abubuwa alhissiya, waɗanda hasisa walakantattu, bai ga abin ba kawo muna bayani ba sai ƙuda da sauro da kuma gizo-gizo. Eh? Fa anzala wato raddan, sai saukar da raddi alaihim a kansu, wato ƙauluhu, magana ce ta alama ɗaukin sarki, inna Allah la yastahi, Allah baya bari an ya dariba masalan, ya buga misali, ai ya ja'ala, ya sanya masalan misali, maf'ulun bihi awwalun, wa ma nakiratun mausula, wato bima ba da ga abin da abayanta maf'ulun bihi sanin, ai ayi masalin, ko ne irin misalin kana ya kasance, to Allah baya bari ne sai ya kawo misali ne. Au za'ida, ko ƙari ce, wato littakidi, ita ma ɗin nan za'ida ce ta abin nan takidi, wato ma duk yadda yake kaɗan Allah baya bari ne sai ya kawo misali ne. Shi yasa a wajen ƙira'a kana ganin masu ƙira'a suna rarraba su, su raba ma ɗiga daban sannan su ci gaba da karatu. Wato fama ba da hake na maf'ulun bi, abin da bayan ta ya zama maf'ulun bi athani, wato ba'uda, mufradu ba'ud, gudan ɗin wato sauro, wa huwa sigarul baki, shine ɗan ƙaramin sauro, ai annamus, wato fama fauka, ko abin da yi saman sauro, ai fil kibari, a cikin girma, wa sigari, ko karanci, to Allah baya barin bayani ne sai ya kawo shi. Ai akbaru minha, wato mafi girma daga gare ta ita sauron, au asgar, ko mafi karanci, Allah baya bari ne sai ya kawo misali ne. Wala ya turku bayanaha, bai barin bayaninta, shi na can la yastahi din, la ya turku bayanaha, wato lima fihi, dan abin da ciki min al-hikami, na hikima. Ba amma allazina amanu, amma wadanda suka yi imani, wa ya'lamuna, suna gano annahu ay al-masal, wannan misalin haƙun gaskiya ne, athabit, kuma ya tabbata, alwaqi, wanda ya dace, wato min rabbihim, daga ubangijinsu. Wa amma allazina kafaru, amma wadanda suka kafirce, fa yaquluna, suna cewa, ma za aradallahu bi hadha masala, menene Allah ka nuni da wannan misalin kuma? Wa ma mubtada'un, wa za bi ma'ana allazi, wato bisilati da silatai sai zan khabaru, shi Allah barin wancan mubtada. Ai ayi fa'idatin, wace fa'ida ta fihi a cikin wannan fassara? Qala Allah ta'ala, Allah ya ce fi jawabihim, a cikin jawabinsu, yudillu, Allah na batarsuwa, ai bi hazal masal, da wannan misali, kasiran, zai yawa, Allah na bar da zai yawa da wannan misali, anil haqqi, daga barin gaskiya, li kufrihim, saboda kafircinsu. Wa yahdi bihi kasiran, kuma yana ɓadda wasu mutane da yawa, yana shiryar da wasu mutane da yawa, wato minal mu'minina, na mummunai, li tasdiqihim, saboda gaskantawa su bihi da shi, su yadda suke yi kuma su yi imani. Wa ma yudillu bihi, bai ɓadda kowa da wannan misalin, illa alfasiqina, sai fasikai. Waye fasiki? Alkhariji na masu fita, an da'ati, daga da'a, wato birtikabi alkabira, da aikata babban zunubi. Walahu salasu darajatin, zunubi yana da matsaya uku. Al'awwalu, na harko, yartakibuha, mutum na aikata zunubi a hayanan, wani lokaci, amma mustaqbihan, wato la yana mai munana ta, yana ganin cewa ai bai kyauta ba, ya kawo abin nan laihi, ya yi rashin kunya ga Allah, ya yi laifi, bai kamata shi haka nan ba. Na ɗaya kenan. Wasani, na biyu, wato al'ihmak, kutsawa fiya a cikin sabon nan, bila mubalati, shi bai kula, babu ruwa ne, bila mubalatin, bai kula da sabon, bai ko dubin ya aikata sabo, ƙoƙarin ma shi ka halatta sabon. To wannan shi annabiyu cikin zunubai waɗanda mutane ka aikatawa. Athalitha, ta uku, Aljuhudu musu bi an yartakiba, shi na mutum shi aikata sabo, mutasawwaban, wato yana mai daidaitawa laha gare ta, yana ganin daidai na, ai ba wata matsala, life ne. Saboda haka mutum ko da ya yi yanzu, ai rayuwa teta yanzu yake cikin rayuwa. To fa huwa, shi wannan mutum, kafirun, kafiri ne, kharijun, kuma ya hita, anil imani, daga imani. Thumma bayyana alfasiqina, sannan ya bayyana fasikai, bi qaulihi ta'ala, da magana ta madaukakin sarki, allazina.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allazina yanquduna ahadallahi, su ne waɗannan masu warware alƙawarin Allah, ai ma ahadahu ilayhim, alƙawarin da yayi da su, aka rubuta kowa ya sa hannu, fil kutubi, a cikin littafai, min al-imani bi Muhammadin, da imani da Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wake wannan ɗabi'a? Yahudawa da yan kanzagin su suke warwarewa alƙawarin Allah, kuma sun san da shi. Min ba'di misaqi, bayan ƙulla shi, wato taukidi, an ƙulla shi, an ƙarfafa shi, alaihim, akansu, bil ayati, da ayoyi, wal kutubi, da kuma littafai, au ma wusiqu al'ahada, ko abin da an kaɗar me su da alƙawari, bihi, da shi, minal wato iltizam na lizimta, wal qabul, da kuma karɓa. Wa yaqda'una ma amara Allah bi, suna yankewa abin da Allah ya hora da asadar, wato an yi sala asadar da shi, min al iman, da imani, bin nabi, da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu qadiyatin, dukkanin yanke zumunta wadda aka cewa wagga da ya rabu zumunta ta ko rabuwar kai, to la yardaha Allah, Allah bai yarda da ita. Don haka rabuwa ba ta yi ba. Muna fata, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, yadda izala ta kasu kashi biyu, Allah ya mai shi ta kashi ɗaya, ta haɗe ta zama abu ɗaya, ba bambanci tsakanin ɗan Kaduna da ɗan Jos. Duka alƙur'ani ɗaya ne aiko, ba bambanci. Ƙibla guda ce ake dubi, hadisi da Sahihul Bukhari da Muslim duk guda ne. Kuma sannan kaihin gudana, yadda kowa ka ji haka kowa ka ji, ba wani bambanci. To muna roƙo ne da zati ne da sunan daraja ce da kuma babban suna ne da aka roƙon shi da shi shi ansa, Allah shi dawo da izala kuma shi kuma haɗe ta. Wannan shi an roƙon mu. Amin ya zal jalali wal ikram. Amin ya hayyu ya qayyum. Ka kada da abin nan rahimi, kamar kaci zumunta, Allah bai son ta. Wala iradi, da kuma kau da kai, an muwalatil mu'minin, daga jibintar mumunai, Allah bai yadda da ita. Ga mumunai yan uwanka Ahlus sunna, sai ka kama wasu daban, Allah bai yadda da ita. Wannan bai ba, dawo ma gaskiyarka, ka komo ma hanya. Kowane tsuntsu da kukan gidansu, sannan kuma kowane Allah zai da nashi amanu. Eh, shugaban alarammomi tawo banda Allah zai halana darar makamati ko to kaji qur'ani cikin aljihun ziki. Allah ya kyauta. Wa tafarruq, da kuma rarraba, bainal anbiya, tsakanin annabawa alaihimus salam, wal kutub, da rabawa tsakanin littafai, fit tasdiqi, a cikin gazgata, wa tarkil jama'ati, da barin jam'iyyu, wato barin jama'a al mafruḍa, wadda dole sai an riƙa. Bai yi wa kutar da ainihin karantarwa cikin ƙasa kawai da koyarwa da tsayar da wa'azi jiha jiha, local government local government, ba tare da shugabanni ba. Saboda haka kenan ashe dole sai a yi ƙungiya. Da haka ƙungiyar izala fara taƙal, ba ta da duhu, kuma ya halatta a yi ƙungiya, ƙungiyar haɗin kai, ƙungiyar jawo kan musulmi a zama abu ɗaya. Allah ya ƙara taimakawa shugabannin izala, Allah ya ƙara taimaka musu. Wasa'ir ma fihi rafadun, duk abin da yake ciki akwai kakkaɓewa, wato rafaru khairin, kakkaɓewa alheri, to mutum ya hita ciki. Au ta'adi sharri, ko jawo sharri ga ƙasa, Ko jawo sharri ga wuri, wato shi ma a kakkaɓe shi. Wal amr, da kuma horo da alheri, da kuma hani daga ainihin sharri. To wannan huwal qawl, ita ce magana at-talib. Wal amr, horo, huwal qawl, shine abin nan magana at-talib, mai nema, lifili, ga aikatawa wato wani abu, ma istila'i, tare da rinjaya, wato an rinjayi mutum. In an ce ya ba da horo, ya hore shi, to wannan da an ka horon dole ne shi wannan abin. Shi amru shi ne tare da istila'i, wato ɗaukaka, wato shi wanga mai magana ya ɗaukaki wancan, yana sama ne, shugaba ne na, to shi an horo. In ko ya zan duk darajar su guda, ila ya gwaina na 'yan sanda ko ya na sojoji ko wata lamba ko wani shugabanci a cikin ƙungiya, to in duk shugabancin su guda ya ce ya wani abu, don Allah wani je ka yi wani abu, to wannan roƙo ne, shi aka ce iltimasi. To amma in yana gaba gare, to ya zama amru. Kamar yanzu shugaban alaramomi na ƙasa ya ce ma yi kaza, ya kira ka kai alarama, yi kaza, to ya zama wajibi kai shi. Amma da duk kuna alaramomi daraja ku guda, guda ya ce ma guda shi abu a kaza, to ya zama mi? Ya zama roƙo. Yana yawa abin da ya halatta a yi shi kuma ya halatta ka yi. Amma in sama dace a yi, to dole na yi. An kama? To Allah shi muna jagora. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suna banna bayan ƙasa, bil ma'asi, da sabo, wa ta'wiqi, da kange mutane, anil imani, daga imani. Ulaika, waɗannan, almawsufuna, waɗanda anka siffanta bi ma zikira, humul khasirun, su ne masu hasara, sun yi hasarar kansu, limasirihim, saboda makomarsu, ilan nari, wuta sun kai, almu'abbada, wadda addawwaman ma alaihim akan su, wato bi ihmalil aqali, saboda sun yi waci da hankalin da Allah ya ba su, anil abin nan nazari, daga barin nazari, wa yatruku ma yufiduhum, sun bar abin da ke amfane su, fil hayati, a cikin rayuwa, al'abadiyya, ta har abada. Rayuwa ta har abada ita ce rayuwar lahira. Wal khasiru, kenan mai hasara, man khasira ahada umuri salasa, wanda ya rasa ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Mina na almal, babu dukiya gare, wal badan, ko kuma bai da jiki, jikinsa sashen jiki ne ya tuɗe, wal aqal, ko hankali, ya rasa hankali. Waɗannan su an abin nan masu hasara duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga hasara duniya da lahira. Na'am.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Thumma wajjaha su'ala tawbihin, sannan ya huskantar da wato tambaya ta zargi, wal inkari, da kuma tambaya ta musu, lillazina yakfuruna billahi, ga waɗannan da ke kafircewa da Allah, wala yatamayyazuna, ba su rarrabewa, ayati, ayoyi ne, fi anfusihim, a cikin kansu su yi kula da ita, wala fil kauni, ko kuma ba su kula da aya ta halitta, ayar sama da ayar ƙasa da ayar halittar mutane daban-daban, allazi, wannan da yuhidu, da ke zagayewa, bihim, da su. Faƙala, sai Allah ya ce, kaifa takfuruna, shin yaya ma za ku kafircewa, ayyuhan nas, ya ku mutane, kafirci na mine? Missa kuka kafircewa, billahi, da Allah? Fala tatadabbaruna, ba ku kula da ayati, ayoyi ne. Wa qad kuntum amwatan, alhali kun kasance matattu, nudufatan, digon mani, fil aslabi, a cikin wato abin nan tsatson uwayenku. Fa ahayakum, Allah ya raya ku, fil arhami, cikin mahaifa kuka zauna abin nan kwana 40, kuka yi wasu kwana 40, kuka yi wasu kwana 40, sannan aka busa muku rayuwa. Wa duniya, da kuma duniya, bi nafkhin ruhi, da busawar rayuwa, fikum, cikinku.
Thumma yuhyikum, sannan Allah kuma ya raya ku. Inda intiha'il, summa yumitukum, sannan ya kashe ku, inda intihai ajalikum, lokacin da ajullan ku suka kare. Thumma yuhyikum, sannan Allah ya raya ku, bil ba'si, da tayarwa. Thumma ilaihi turja'una, sannan kuma zuwa ga Allah ne za a mayar da ku gobe in kiyama Allah ta tsaya. Turadduna, za a mai shi da wato ba'dal ba'si, bayan tashi. Fa yujazikum, zai saka muku bi a'malikum, da ayyukanku. Na'am.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء.
Na'am.
ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Wa yumkinu, kuma yana yiwa, an yakuna su'al, tambaya ta kasance, su'alu ta'ajjubin, tambaya ta mamaki, min kufurihim, na kafircinsu, ma qiyami burhani, tare da tsayawa hujjoji, ga hujja bayyane amma kuma suna kafirci. To wannan yana da ban mamaki. A'a, kaifa takfuruna, yaya za ku kafirce ma? Ka gani? To thumma zakar, sannan ya ambaci min ayatul kauni, na ayoyin wannan halittar, addallati, masu gwadi, ala wujudi sani'a, bisa ga samuwar wanda ya yi su, wa huwa Allah, shine Allah, almadalubu imanuhu, wanda ake neman imanin su bihi da shi. Faqala, sai ya ce, huwa allazi, shine wannan, khalaqa lakum, wanda ya halitta gare ku, wato ma fil ardi, abin da a cikin ƙasa, ay al ard, ƙasa, wa ma fiha, da abin da a cikin ta gaba ɗaya, jami'an, duka Allah ya yi shi. Ya yi shi ne kuma litantafi'u bihi, dan ku amfana da wannan abin da an kai, wata tabiru, kuma ku kula da abubuwa na ayoyin Allah, sai ku dawo ku ƙara imani. In ma ba ku da imani, sai ku yi imani. Thumma stawa ila sama'i, sannan ya daidaita zuwa ga sama, istiwa'an yaliqu bi, daidaituwa da ke dacewa da shi. Fasawwahunna, daidaita su. Ad-damir, wannan damiri, ya'udu ila sama, yana dawowa zuwa ga sama. Da annaha fi ma'ana aljam, tana ba da ma'anar jam'i, al'aila, mai komawa, ilaihi, gare shi. Ai sayyaraha, Allah ya suranta ta, kama fi ayatin ukhra, kama yadda yake cikin wata aya ta daban. Faqadahunna sab'a samawati, ya hukunta su sammai bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma Allah ya san da komi. Mujmalan, Allah ya san da komi dunkule, kamar yanzu a ce duk duniya Allah ya san da ita a dunkule, ko a ce duk halitta, to Allah ya san da halitta ko wace iri, mujmalan, dunkule, wa tafsilan, da kuma rarrabe. Allah cikin duniya akwai continent guda shida, to duk Allah ya san su, kuma Allah ya san da ƙasashen da a ciki, ya san da gari gari, ya san da local government local government, ya kuma san da unguwa unguwa, ƙauye ƙauye, mutum mutum, bukka bukka, duk Allah ya san da ita. Allah gwani. Waja'ala adada samawati, ya sanya adadin sammai, sab'an, guda bakwai, wa min al-ardi, kuma daga ƙasa, mislahunna, ya sanya irinsu. Amrun, wannan wani lamari ne sabo, yajibul imanu bi, ya wajaba a imani da shi. Wa alima, wato wa ilmun, da ilmi, lam tasil ilaihi, wato midrakul bashar, wanda yake basirar mutum ɗan adam, ƙoƙarin basira ta yi ba ta iya cimma wannan ilimin. Wan nazar, da kuma diba fiha, a cikinta. In mutum ya dibi cikin wagga halitta ta Allah, halittar sama da halitta ta ƙasa, to yujibul imana, duba cikinta yana wajabtar da imani, wato bi khaliqiha, da wanda ya halicci sama da ƙasa da kuma sauran halittu daban-daban. Ka gani, kamar yadda mai Asmiya ke cewa, fabda bi nafsika thumma intaqili li alimil ulwi thumma sufli. Ka fara da kanka yadda Allah ya yi ka, sannan ka cira ta sama ka gani, ka fara da ƙasa kuma ka dibi halittu daban-daban. Ga ka mutum, ga shi mutum ya tsaya kuna magana, kana magana yana yi, ba ka jin tashi, bai jin taka, sai dai a ɗori da hannu haka. Kuma duk mutane kuke, Yare-yare ɗaya cikin Najeriya, yare mu, yare nawa gare mu? Sai ka bincika. Muna da yarurruka barkatai ba iyaka. Wani yare in ka ji shi ko a ce ka maimaita faɗi ne ba ka iya faɗi. Amma ga shi kuma duk shugabansu guda, kuma a dole sai ya yi kamar yadda kowa ka so. Yana yiwa? To mu wa kanmu adalci, mu zankawa kanmu adalci, kuma mu dubi irin ƙoƙarin da shugabanni ka yi. Don Najeriya yarurruka yarurruka daban 100 da wani abu, amma shugabansu guda. Kuma dole ne kana can cikin kwarminka, can ƙauyenka, sai shugaba na Abuja ya yi baya da kaka so. In bai ba kuma zagi ne za ka kama yi. Mu wallahi wanga mulki ba mu gane shi ba. To ya za ka ci duka gaba ɗaya a kuwa shi kaza, a yi kaza da kaza. Ku zanka hankuri, ku yi musu addu'a ƙwarai da fata alheri. Allah ya taimaka musu. To ci gaba.
وإذ قلنا للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
To ba da zikiri ayatin lahi, bayan ambaton ayoyin Allah kuma, fil kauni, a cikin halittu daban-daban, mimma yujibul imana, ga abin da ke iya wajabtar da imani, bisani, da mai aiki. Wato mutum shi imani da mai aiki shine Allah. Nabbaha annasa, sai ya faɗakar da mutane, ila ma an'ama bihi alaihim, zuwa ga abin da ya ni'ima wato da shi gare su, min awwal bidayatihim, tun farkon fara su. Wa tazakkurin ni'mati, tuna ni'ima. In kana iya tuno irin ni'imar da Allah ya yi ma, to yujibu shukura, yana wajabtar da godiya, alal mun'imi, ga wanda yayi ni'imat, alaihim akansu, alal mun'ami alaihim, ga waɗanda an kawa ni'ima akansu, lil mun'imi, ga wanda yayi ni'ima. Wannan fataha gare mun'ami, lil mun'imi kasa gare shi, wato yana ɗaukar Allah kenan. Abin nan fataha gare shi, wato na mun'ami, alal mun'ami alaihim, ga waɗanda an kawo ni'ima, fataha gare bi fatahil aini, mun'am, lil mun'imi, ga wanda yayi ni'ima. Waye yayi ni'ima? Bil kasri, kasril aini, Allah shi an mun'imi. Mun'ami alaihim, halittu. To ka gode ma wannan halitta da sun abin nan, wannan baiwar da Allah ya yi ma. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce, wazkur, ka ambata, ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, iz qala rabbuka, lokacin da ubangijinka ya ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, inni ja'ilun fil ardi, lallai ni zan sanyawa cikin ƙasa, khalifa, zan sanya halifa na, ya khalufuni, wanda zai maye mini, fi, a cikin tanfizi ahkami, zartar da hukunce hukunce na, fiha, a cikin ƙasa. Wa huwa Adamu abukum, kuma shine Adamu shugabanku. Me kun ka ce? Qalu, sai suka ce, a'a, ai al mala'ika yas'aluna, suna tambaya, anil hikimati, daga hikima, lamma arafu, ga abin da sun kai sani, lima arafu, domin abin da sun kai sani, annal khalifata, halifa, huwa Adamu, shine Adamu. A'a, Allah kuma halifa zaka sanya wa bayan ƙasa? A taj'alu fiha, zaka sanya wa cikin ƙasa, man yufsid fiha, wanda zai tafka banna a cikin ƙasa, bil ma'asi, da sabo, wa yasfiku dima'a, zudda jine ne, yuriqu, ya dora kashin kai, ana kidnapping, ana abin nan, kashin mutane a cikin gidajensu, kama fa'ala banul jani, kamar yadda banul jani sun kai, iyalan aljannai. Wa kanu, sun kasance, fiha, a cikin duniya, kahin zakwa Adamu. Falamma fasadu, lokacin sun kai banna, fiha, ciki, wa safaku, suka zudda, addima, a jine ne, fiha, a cikin, fima bainahum, ta tsakaninsu, arsalallahu alaihim, Allah ya aiko musu, almala'ikata, mala'iku, fataradahum, duttat fataraduhum, sun ga kore su.
Ilal jazairi, zuwa ga jazira, wal jibal, da kuma saman duwatsu. Jazira inda kamar ga ruwa nan, ga ruwa nan, ga ruwa nan, ga tsibiri, kamar wani gari da ni gani a Yawuri, haka nan garin yake, ko ina ruwa ne, amma su ga su tsakiyar abin nan, ruwa sun zagaye su. To wannan shine jazira. Don haka ne an ka ambaci ƙasar Makka Jaziratul Arab, domin ruwa sun zagaye ta. Kenan kamar tana nan ita ga haƙo haka tunkan. To sun san Allah subhanahu wata'ala ya taɓa halittar Banu Jan, suka tafka ɓanna a bayan ƙasa, suka zudda jinai ne, Allah ya kore su, an kamar shi saman duwatsu da kuma saman wannan jazirar. Wa kanu fiya, sun kasance cikinta. Falamma afsadu, lokacin da suka yi ɓanna fiya a ciki, wa safaku addima'a fi ma bainahum, arsalallahu alaihimul mala'ika fa taraduhum, sun ga kore su ilal jazira, jazairi, zuwa ga jazira, wal jibal, da saman duwatsu. Wal halu, Allah za ka yi wannan alhali nahnu nusabbihu bihamdika, mu ne masu cuɗanya da godiya gare ka. Ai naqulu, muna cewa subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, muna ke faɗin haka. Wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka, nunazzihuka, muna tsaftace ka, amma la yaliqu bika, ga abin da bai dacewa gare ka. Wallamu ma'adiya, lam mai ƙetarewa ce, lifilin kai da fi'ilin kai, wato fi a cikin yusabbihu lillah. Fa nahnu ahqqu bil istikhlaf, mu mun kai cincinta a samu halifa fiye da waɗancan, shine Adam. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce ku bari, inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Min al maslaha, na gyara, fi istikhlafi Adam, a cikin mayautar da Adam, sa Adam halifa, min jumlatin min ja'alihi, na sanya shi salihan, wanda ya dace litta'alimi, ga koyarwa. Adam na ɗauka karatu, in ka gaya mai abu yana ganewa. Wal qabul, kuma sannan yana karɓa, wa qabulul ilmi, da karɓar ilimi, wal amal, da kuma aiki biyu da shi. Wannan hankuri sai Adamu alayhi salamu da zuriyata. Wa inna fi zuriyati, kuma cikin zuriya Adam, almudi, akwai mai da'a, wal asi, akwai mai zunubi, mai sabo. Kaga shikenan, fa yazharu al adalu, sai adalci ya bayyana bainahu, tsakaninsu. Wanda ya aiki mai kyau a kai shi aljanna, wanda ya maras kyau a kai shi wuta. Faƙalu, sai suka dawo wasu wasu suna kuskusniya, layya haluka rabbuna khalqan, har abada kan Allah mu ba zai halicci wata halitta ba, a karama alaihi minna, wanda ya yi mu karimci da girma wato fiye da mu, wala alama, kuma bai halitta wani wanda ya yi mu ilimi, li sabqina lahu, domin kowane na za a yi daga baya mun hishi, mun riga ya shi, wa ru'yatina, kuma mun ga malam ya rahu, abin da bai gani ba. Dada sai Allah ya hita su kawai duk gadda da da suka yi. Fa khalaqa ta'ala Adama, sai Allah ya halicci Adamu min adimil ardi, daga fuskar ƙasa, ai waje ya huskarta bakwai ɗin ga duka ƙasa guda bakwai ɗin ga kowace an ka jimko, an ka jimko, an ka jimko, bi an qabada min ha qabdatan, ya jijjimko ga kowace ƙasa, min jami'il alwaniha, daga dukkanin wato laununukan ƙasa. Wa ujinat, kuma sannan aka kwaba ta bil miyahi, da ruwa, al mukhtalifa, waɗanda daban-daban na duniya. Wa sawwahu, ya daidaita shi. Wa nafa fihi ar-ruh, ya busa rayuwa ciki ne. Fasara, sai kasance hayawanan, dabba, hassasan, mai jin ɗuriya, ba da an kana jamadan, bayan zan sandararre. Shine Allah ka nuyi can, halata alal insani hinun min ad-dari lam yakun.
أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
To kaga nan ma'ana halata ai qadata alal insani hinun min ad-dahr, wani zamani ya zo wa mutum, wani lokaci wanda yake lam yakun shay'an mazkura, bai zan wani abu abin ambato ba, yana skeleton din shi, iska ɗaya ka bugu ne, mala'iku na wucewa, jama'a shaidan na wucewa, suna mamaki, waga gina da Allah ya tara kuma wurin ga mike da ita wagga kasawa. Sai bayan haka nan ya shekara 40 lam yakun shay'an mazkura, Bai zan wani abu abin ambato ba. Sai Allah ya ce kun basharan hassasan, zan mutum mai jin ɗuriya. Fakana, sai kasance. Wurin nan yana nan tsakanin Palestine da Urdun, shekara ta 40 nan wurin. To ai shi na shedan shi ko ya gaddama. Bayan yana gani ne laka, iska na bugu, kadangare na shiga, sai an ka ta sai an ka ce ga yanan mutum na kuma ya yi kowa. Ku je shedan har da kai da mala'iku a je a gaida Adam. Ya ce haba Allah, ani na fi shi, ya zan je in gaida laka? An ka ce a'a, ba laka ba ce, yana da ilimi, yana da kaza. Ce a ni na hishi, da wuta kai ne Allah, shi ko da laka kai shi, wuta ta hilaka ga gani na shi yadda shaidan ka gani wuta ta hilaka, amma ai laka ta wuta. Hankuri dibi kasa tun san da Allah ya yanzu ga nan ka shekara 40, saratta akai, ginatta akai, tahiya akai bisa gare ta, bata taba cewa ko uffan ba. Kaga akwai hankuri. Kowa ya kawo ya aza duk abin da gare ka ka dora, ba ta cewa komi. Amma wuta hawa kyatta dan kare a shanu guda yanzu ga kaga hauka ba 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 ba, sai fire brigade da Allah jama'a kawo agaji, wuta ta tashi, babu hankali. Da haka Adamu ba a ko kwatanta su da shedan. Adamu alaihi salamu ya yi shedan ta ko'ina, ɗan Adam ya yi shedan. To Allah sai ya hita batunsu, wa allama Adam al-asma'a kullaha.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Wa allama Adam al-asma'a kullaha, Allah ya koya ma Adamu sunaye gaba ɗaya. Azzawat, wato zatuttukan abubuwa, wal ma'ani, da na ma'ana, hadda suna in baka gani ne an sanar da Adamu, Adamu ya san da ita. Kamar yanzu ka ce gaskiya, kana ganin gaskiya? To ƙarya fa. To don an ka sanar da Adamu, an ka koya mai sunayensu, kuma aka koya mai sanin baka ƙarya da kuma hora. Ka sa akwai horar ƙarya kuma akwai baka ƙarya. Aswa'il kazib, baka ƙarya kamar irin wadda munafukai suka watsa lokacin Nana Aisha da suka jarrabe ta da Musatta alaihim la'anatullah, suka ce sun haɗu daji sun aikata abu. To ita abbaga ƙarya, aswa al-kazib. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatun.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم.
Haka.
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Jazakallahu khairan. To wannan ayar ɗin kenan. To cikin waɗanda suka shiga wannan lamari sai da Allah ya kama su tun daga nan duniya, yabba mummunai dama suka yi musu haddi, gaba ɗansu sai da aka yi musu haddi. Shi ko wallazi tawalla kibrahu lahu azabun azim. Shi kaji Abdullahi bin Ubay kenan bin Salul, rasul munafiqina, shi a hedin ɗinsu gaba ɗaya. Allah ka yi mana kariya, kada ka samu cikin munafukai ya Allah, kuma ka yi mana kariya da su. Wa allama Adam al-asma, Allah ya sanar da Adam sunaye, ai al-asma al-musammiyati kullaha, duka az-zawat wal ma'ani al-khadira, manya manya, wal haqira, da kanana, duk sai da ya koya masa. Wato bi an alqa fi qalbi, ya jefa cikin zuciya ta yi ilmaha, wato saninta. Thumma aradahum, sannan ya gitto waɗannan abubuwa gaba ɗaya Ay al-musammiyati wa fihi taglibul uqala alal mala'ika, aka kawo ga mala'iku. Fa qala, sai Allah ya ce lahum, gare su, tabkitan, don kurewa, wa ikhtibaran, da kuma jarrabawa, an bi'uni, kai mala'iku ku gaya mini, akhbiruni, ku bani labari, bi asma'i haula'i, da sunayen waɗannan abubuwa, ay al-musammiyati, waɗanda an ka ambata, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya, fi anni la akhluqu alam, cewa ni bani halatta wanda yi ku alama minkum, wanda yi ku karatu, wa annakum ahaqqu, kuma ku ne kun ka cancanta, bil khilafa, da kawo halifa, ku kun ka cancanta a sa ku halifa, to ku kawo hujja. Wa jawabu sharɗi dalla alaihi ma qablahu, shikenan. Qalu.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu subhanaka, sun ka ce tanzihan laka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba wanda ya gitta ma ya yi jayayya da kai. Ana litiradi, daga gittawa wato gare ka, baka gittuwa, wato baka jayayya, ba a jayayya da kai. Mu kan mun tuba. Kaga mala'iku sun dawo kenan. Eh, mun tuba. Eh, la ilma lana, ba mu da wata masaniya, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu, iyahu shi, innaka anta alim, kai ne masani, alakimu, gwani a cikin aikinsa, allazi la ya kharuju shay'un, wanda komi bai fita, an ilmi, daga ilmi ne, wa yadawul asha, kuma yana aza abubuwa, fi mawdi'a, bagirin ta da ta dace, li hikimatin, saboda hikima. Dama wannan shine adalci, aza abu inda ya dace. Wanda ke jaye abu ba inda ya kamata bai kai shi wani wuri, ya zama azzalimi. To ci gaba.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض، إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
To an gito wa mala'iku, su kan sun yi saranda gaba ɗaya, kowa ya tuba, duk sun bi Allah, sun yarda cewa Adamu ya yi su. Ƙala, sai ya ce to ku saurara yanzu, Adamu ina Adamu? Ya ce gani yanka ce to gaya musu ya Adamu, an bi'uhum, ba su labari su mala'iku, bi asma'ihim, da sunayen waɗannan abubuwa. Fasamma kulla shay'in, Adamu ya ambaci komi, bismihi, da suna ne wannan na asali. Wa zakara kuma hikimatahu, ya ambaci abin da hikimata. Wanga ai cokali ne mai yatsu, in ka kai ga nama bai katsa, sai ka sa ka yanke, sannan ka cafko shi da wannan cokali mai yatsu ka ci. Wannan cokali ne bai da yatsu, sai ka sa in shinkawa na wace ka tallabo shi da shinkawa, sai ka aika. Duk sai da ya gaya musu komi, da kwasa da kalme da manjagara da masilla da abin ga ya suna ne abin nan hini da karamar allura, duk sai da ya faɗa musu, da teloli irin kala-kala ɗin da akwai yanzu, duk sai da gaya musu sunayensu. Tun ba su ba, Allah ya ba shi hikima haka nan, an ilmantar da shi. Ka gani, Allah ti khuliqa laha, wadda an halicce shi da ita. To falamma an bahum, da Adamu ya ba su labari, bi asma'ihim, da sunayen waɗannan abubuwa, qala ta'ala lahum, sai Allah ya ce musu, alam aqul lakum, alam aqul, ashe ban ce ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ni na san gaibin sammai bakwai da ƙasa bakwai ba, ma gaba abin da ya bace fihi ma cikin su, wa alam, kuma ban gaya muku cewa ni ne masani ba, na san kuma ma tubduna, abin da kuke boyewa, ma abin da kuke bayyanawa, ma tuzhiru, abin da kuke bayyanawa, min umurikum, na al'amuran ku ba, min ha, daga ciki, qaulukum, magana ku, ataj'alu fiha, wai kana sanyawa ciki ya Allah, ilah, zuwa ƙarshe.
Wa ma kuntum taktumuna, kuma na san abin da kuke ɓoyewa, tusirruna, kuke asirtawa, fiha, a cikinta. Wa min zalika qaulukum, daga ciki akwai magana ku, lan yakhluqu rabbuna akrama alaihi minna, Allah kan bai halatta wani wanda ya yi mu girma ga Allah fiye da mu, wala a'lamu, kuma bai halitta wani wanda ya yi mu sani. Wa fi haza, a cikin wannan, tanbihun, akwai fadakarwa ta musamman, li bani Adam, ga bani Adam, anna fadalahum, cewa falalarsu, fifikon su bani Adama, inna ma huwa bil ilm, da karatu ne. Da karatu shine bambancin ɗiyan Adam. In akwai wani wanda ya wani, to bambancin na a wajen karatu ne. Ka gani, allazi bihi ikhtara Allahu abahu Adam, wanda yake da ilimin ne ya zabi babansu Adamu, lil khalifa, ga ainihin zama halifa, alal ardi, akan kasa, ma kauni abna'ihi, tare da kasancewa ‘ya'yansa shi Adamu, yufsiduna, suna barna, fil ardi, a cikin ƙasa, wa yasfikuna dima'a, suna zudda jini ne, suna kashin kai. Walam yaj'al al khilafata, bai sanya halifanci ba, lil mala'ika, ga mala'iku ba, ma annahum, tare da cewa su, la ya'suna Allah, ba su sabon Allah, wa yusabbihuna, kuma suna tasbihi, bihamdihi, da gode mai, wa yuqaddisuna lahu, kuma suna tsarkake Allah. Ba su sabo, mala'ika bai sabo. Amma duk da haka kuma an ka ba Adamu su aka ƙyale su, saboda cikin halitta Adamu akwai hikimomi da yawa. Na'am, to ci gaba.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Thumma zakara fi ma yati, sannan ya ambata ga abin da ya yi mina na qissata sujudi Adama, kissar sajadar abin nan mala'iku, wato qissata sujudil mala'ika, kissar sajadar mala'iku li Adama, ga Adam, takriman lahu, don girmama Adamu kawai, ba shi an kawa sallar ba, ba shi an kawa sajadar ba. Yanzu kamar ba ga Ka'aba nan ba, ko ta yi sallah musulmi duka ita yake dubi ba, na yamma ita suke dubi, na gabas ita suke dubi, kudu da arewa duk kibla suka dubi, ita suka bauta ma? Ba ita suka bauta ma ba, Allah suka bauta ma. To haka an ka biɗa da mala'iku su wa Adam takariman lahu, don girmama shi. Wa iba Iblis, kuma ya ambaci kiyawar da Iblis ya yi an yasjuda lahu, ya gaida shi. Wa ma tarattaba, da abin da ya tsaru, min zalika, daga wannan, wato al'inzar, wato abna'u Adam, wato ‘ya'yan Adam, aka yi musu gargaɗi da aduwahum, maƙiyinsu, alladud, mai tsaurin kai, wata abin nan tahzirahum wa tahzirahum, da kuma tsawatar da su, an yattabi'u, kada su bi dariqahu, hanya ta, allazi inna ma yaqsidu bihi igwa'ahum, shi yana nuni ya ɓadda su ne kawai, wato lil adawati, saboda gaba da adawa al'asaliya, wadda ta asali tsakani ne da babansu, bainahu wa bainahum, wato tsakaninsu da shi. Faƙala ta'ala li Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazkur, ka ambata, iz qulna lil mala'ika, lokacin da mun ce ma mala'iku, wa min bainihim, tsakaninsu akwai Iblis, shi ma yana cikinsu, shi ma ke ba su sallah, shekara wa shekaru yana ba su sallah, shi an mallami su, shi ke karantar da su. Suna ne yana da suna guda bakwai, tsakanin wannan sama ta kusa zuwa sama ta biyu, ko ina yana da suna rubuce a cikin sama, an san da shi. Nan akwai yabo sama ta farko, ta biyu akwai yabo, ta uku akwai yabo, haka ta huɗu, ta bakwai sai an ka sa mai kafir. Kaddara ta riga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine fassarar inna ahadakum yujma'u khalqu, ita ce. To shine ya ce wazkur, ka ambata, Wato iz qulna, lokacin da muka ce lil mala'ika, ga mala'iku, wa min bainihim, tsakanin su iblis, akwai shedan, wa laysa minhum, amma ba jinsin suna ba, bai cikin su, ba kabilar su guda ba. Wa kana min aljinni, shi cikin aljanna yake. Mala'iku ko mala'iku na da haske Allah ya halicci abinai, nuraniyuna. To shikenan, amma fatana walahu al'amru, horo ya kama shi tunda yana cikin su, shi ma an hore shi, an umurce shi. To muka ce ga ainihin mala'iku, cikinsu akwai shiɗan, isjudu, ku yi sajada, li Adama, ga Adam, sujuda tahiyyatin, wato sujuda irin ta gaisuwa, bil inhina'i, da dukar da kai, bi amrillahi, da horon Allah, fa hiya ibadatu lahum, su ta zan ibada gare su. Ka gani kamar yin haka, amma zai ƙara ba da bayani ga yin haka. Wasu judu ikhwatu Yusuf, su kuma sajida yan uwan Yusuf da suka yi lahu, ga Yusuf alayhi salam, inna ma hiya bil ada, wannan al'ada ce. Wagga ko ita kuma ta mala'iku, wato horona. Wala ism alaihim, babu laihi gare su ta al'adar nan tasu su Yusuf, fiha, ba zunubi fiha a cikinta, iz lam yakun hunaka nahyun anha, dan lokacin sai su ba hana ba. To walan ma ja al-islam, da musulunci ya zo, abtala zalika, sai bata wannan yin haka, ranka ya daɗe, ya bata shi, sai bata wannan bisalami da yin sallama. Komai girman mutum tsakanin ƙarshe, assalamu alaikum, tsaitsaye, assalamu alaikum, ya isa. Fala ya juzu, bai halitta, li ahadin, ga wani mutum, an yanhani, ton kara, li ahadin, ga wani mutum, fitahiyyati, a cikin gaisuwa, li nahyihi alaihi salam, domin annabi ya hana. Wa an zalika bil idlaq, kuma an hana haka mutlaqan. Cikin Ihya Sunna na Mujaddadi Usman yana cewa mutlaqu in hina'ir ras haramun, sauyar da kai duk yadda yake haramun. Su mun ji sajadan mala'iku da suka yi ga Adam horo ne daga Allah su yi, sun yi, to ta zama ibada gare su, ba ta da matsala. Sajadar ‘yan uwan Yusuf da suka yi su 12 ɗin nan, su Bilyamin, wannan sajada ita kuma al'adar su ta lokacin hani bai to mata ba, ita ma ba ta da lahi. To kai takawa, waye shugaban mazhabaka? Ba shedan. Assalamu alaikum ta raba komi. Me fassara assalamu alaikum? Amincin Allah ya tabbata gare ka, ko babanka ne ce mai assalamu alaikum, ka ba shi alheri da yawa. Ya yi ranka da kila bai daɗewa, bai daɗewa. Ka kenan baka da shugaban mazhaba, illa ɗaya ka dawo ka bari, ka tuba a dawo ga hanya. Assalamu alaikum. Eh, bai laihi a ce ranka ya daɗe, bai da laihi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, ranka ya daɗe. Kana tsaye kan kana haka, bai da matsala. Yawwa, shi ranka daɗe ya yi addu'a ta. Wato ka san nakan sai a hankali don muna dubi ko yau gobe. Yawwa. To Allah ya hore su ba sajada, suka yi sajada gaba ɗai, illa iblisa, banda shaidan, shi kan ya hannu. Huwa alamun, wannan suna nashi shine alami, shi iblis. Proper noun, suna na musamman, iblis shi a suna ne. Yana da suna daban-daban har guda nawa. To amma wanga shi a sunan, kamar yadda Fatiha ta gaya muna, sunayen Allah 99 ɗin nan, guda kaɗai suna shine Allah, saura duk sifatun. Ku dibi Raddul Azhani in kun diba. To shi wannan iblis suna ne na musamman, kuma ajamiyun suna ne ba ajami ba, balarabe ba ne, ba balarabin suna ba ne, ajamanci.
Ka taba jin maganar shaidan? To da kilan ka kama amai shikenan, ba ta da daɗin ji gaba da baya. Falayin sarfu, saboda haka bai juyawa. Don haka in ka ce haza iblisu, ra'aytu iblisa, marattu bi iblisa, bai canji, la ya tasarrafu. Wa huwa Abul jin, shine baban aljannai. Fal istisna'u kenan, istisna'i nan da an ce illa iblisa, to munqadi'un, katsatse na, domin iblisu bai cikin mala'iku, ba mala'ika ba ne, ba wato istisna'i muttasilina ba, munqadi ne, iblis bai cikin su. Ai imtana min sujudi, ya hanu daga sujida, ya ki, wastakbara, ya ja girman kai, takabbara, ya girmama da kai ne. Wa qala, sai ya ce ana minhu, ana khairun minhu, na yi shi. Wa kana min alkafirin, zan daga cikin kafirai, fi ilmin Allah, cikin ilmin Allah. Allah ka kare mu da kariyarka. Tawo ai takardar kana nan ta da ka bani. Ta Allah shi hore muna, Allah ya kara muna imani da suke, kuma Allah ya karɓi ibadar da muke yi, kuma Allah da iko ne da rahama sai zaunar da wannan ƙasa lafiya. Nan ne za mu kwana, kuma sai gobe insha Allah.